Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wanda takaitaccen saƙo ne da ke son in aika ta zuwa ga ɗaukacin 'yan media baki ɗaya, bisa wani link da aka tura min na ɗaya daga cikin malaman matasan ɗariƙa, shine Malam Junaidu Bauchi. Bisa wani jawabi da ya game da shi wannan ɗan Tatsine Masussuka, wanda yake yayin ƙaryata hadisin manzon Allah da kuma yayin rusa duk wani tsari na musulunci da ya ɗabbaku tun daga zamanin Annabi zuwa yau. So na bibbi comments da mutane ke masa da kuma saƙonni da ake tutturawa, sai na dunkula abin waje ɗaya. Na farko dai, shi Malam Junaidu, ina addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Yanzu dai kai kana sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka ne. Kana sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka, kuma wannan abu ba kowa kake karewa ba, kana kare Annabi ne. Kuma wannan al'amari ya shafe mu ne gaba ɗaya mu musulmai. Wanda ya ƙoƙarin rusa maganganun Annabi, to ya taɓa mu kowane irin musulmi, kuma a kowace irin firka yake, inda yana amsa sunan musulunci, yana sallah, kuma ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. So shi Malam Junaidu ya sauke nauyi kuma ya sauke amana da Allah ya dora mashi, wanda dama shine kiraye-kirayen da tuntuni muke yi. Ba don ku zo ku haɗa kai da mu ba, saboda kanmu ba zai taɓa haɗuwa ba saboda bambancin ra'ayi da kuke da su game da matsaloli na addini. To amma dole akwai inda kanmu zai haɗu, shine ta fuskan Kur'ani da sunnan Annabi, sai dai wataƙila fahimta, ko kuma ce ta inda muke da saɓani da ku, fahimtar nassin. Wanda mu muka ɗabbaka cewa nassin duk da ya zo sai mun jiya magabata suka ɗabbaka shi, suka yi aiki da shi, sannan za mu ɗora shi a kai, wanda ku kuna da wannan sabanin game da wannan ka'idar. So amma dai mun haɗu akan Kur'ani da ku, mun haɗu akan hadisi da ku. Su kuma 'yan Tatsine babu inda muka haɗu da su. Hatta Kur'anin da suke da'awan sun yarda da shi, ba su yarda da shi ba. Domin babu musulunci ga mutumin da ya ce shi zai yi addini ba tare da jin ya Annabi ya fassara ba ko ya Annabi ya jawabin addinin ba, sai dai ya malamin su ya masa, alhali ko malamin nan nasa yana iya daidai, yana iya kuskure, kuma ba shi aka aiko masa a matsayin wanda zai masa jawabin ba. Tunda sadda Allah ya saukar da ayan cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, ba a ambaci sunan kowa ba sai sunan Annabi Muhammadu. Allah ya ce kai Annabi Muhammadu, kai zaka musu bayanin wannan Alkur'ani da aka saukar, wanda ita ce bashin da muke ta bin su ila yawmil qiyamati, babu amsa, cewa muna neman wannan bayanin da Allah ya ce Annabi zai yi. Zai yi tafsirin abubuwa ƙarƙashin wannan ka'ida. To amma bari mu waiwaya zuwa ga su 'yan ɗariƙa wanda suke goyon bayan ɗan Tatsine Masassaka. Sai dai Malam Junaidu, kun yi makara, duk da makarar ku bata yi nisa ba, amma kun yi sake tun farko da kuka fara nuna goyon baya, saboda mutum ne yana sukan Ahlus Sunna, wanda da zarar ya gama da 'yan Izala, wanda zai rinfaro kanku ne. Kuma da a baya ya zazzage ku, ya kafirta ku, ba kalmar da bai faɗa ba akan shehunan ku wanda kuke tunanin mu ma muna faɗa, wanda shine yana zama ya zama musabbabin sabanin mu da ku. To daga baya zo ya ce ya tuba saboda ya ribaci mabiyanku, ya raba su da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya gama raba su da Annabi, ya ɗauke su ya kai su hannun Kiristoci, wanda dama shine babban zaton da muke dan ba zata ne. So alhamdulillah, duk ɗan ɗariƙar da yake ganin laifin Malam Junaidu, kafin ka ga laifin Malam Junaidu, ka fara ganin laifin Shehu Ibrahim Inyass. Saboda waɗansu daga cikin ɗariƙa suna cewa Malam Junaidu yana ƙoƙarin ya neman yabo a hannun Wahabiyawa. Mu ba Wahabiya ba ne, mu Ahlus Sunna ne, mu musulmi ne. Yawwa, mu musulmi ne, ba laifi kace mana yan Izala, ba laifi kace mana yan Salafiya, duka. Amma mu musulmi ne. Amma kafin kai da kake zargin Malam Junaidu yanzu yana neman yabon yan Izala, saboda kana ganin hadisan kawai na yan Izala ne, bai shafi yan dariƙa ba. Kuma alhali da wayannan hadisan duk kuke ibadoji da shi, kuke duk wasu kiyasi da hatta kuke ba wa shehunan naku wasu matsayi ma da ba Allah ya ba su ba, ƙarƙashin hadisan kuke ɗauko wannan ka'idar, ku juya kiyasin ya ba da wata ma'ana domin ku ba su kariya. So amma abin mamaki, na kasa gane menene dalilin da yasa 'yan dariƙa suke zagi Malam Junaidu a comment, saboda ya kare hadisin Annabi da ɗan Tatsine masu suka ce wannan hadisi yana ba da dama a je a tsokani Yahudawa. Wannan hadisi da Annabi ya ce za a yaƙi Yahudawa har sai ya ɓoye ba Yahudi ya ɓoye a bayan bishiya, bishiyan ta magana ta nuna shi. Ɗan Tatsine masu suka ya soke hadisin, ya ba wa Yahudawa kariya, ya ma nuna ma taɓa Yahudawa kuskure ne, taɓa Yahudawa.
Wato ta'addanci ne, duk da ta'addancin da suke a duniya, wanda bai taɓa fitowa ya cancel nashi ya soki Yahudawa ko so ɗaya a cikin karatunsa ba, kuma ba zai yi ba. Ba zai taɓa sukan Yahudawa ba, saboda me? Yana cikin tawagar su da suka bashi kwangila. Wannan shine babban zargin da muke yi. So kai ɗan ɗarika da kake ganin kare hadisan Annabi kare Izala ne. So bari mu gani, tambayar da zama ku guda biyu ne anan. Kaga wannan littafin? Ka ganta? To ka je kasuwa ka neme ta, na Shehu ne. Kaga hoton shi ko? Kana kallo ai. Yawa, Sa'adatul Anam bi aqwali khutbati khutab Shaykh al-Islam. Ka gani, khutbatu Shaykh al-Islam ko khutabu Shaykh al-Islam, khutabu Shaykh al-Islam, magana ne na Shehu, hudubar Shehu Ibrahim Inyass ne kakaf littafin nan. Tambaya da farko ga yan dariƙan da suke ganin laifin Malam Junaidu, kakaf littafin nan duk inda zaka je idan kana karanta littafin ka sauka, duk inda aka saki namba da duk ayar da zai kawo da hadisi, zai saka maka cewa Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito. Ka kalla wannan shafin duk da ya bayani. Ga nan, idan ka duba a cikin wannan littafin, idan ka duba a cikin wannan littafin, za ga cewa duk hadisin da ya kawo sai ce Bukhari ya fitar, Muslim ya fitar, Abu Dawud ya fitar. Kenan shi kanshi Shehu Ibrahim Inyass yana kafa hujja ne da duk abin da su Bukhari suka rawaito daga manzon Allah. Yanzu a matsayinka na masoyi Shehu Ibrahim Inyass, in soyayya gaskiya kake masa, kiyayya Izala ta rufe maka ido ko kiyayya Ahlus Sunna. Yanzu kai wa Shehu Ibrahim adalci, shi ya ɗauki Bukharin da shi ɗan Tatsine masu suka ce gumaka ne. Shehu Ibrahim Inyass yana ganin girman su, ya ɗauko ilimi daga hannunsu, hadisan da suka rawaito daga Annabi, ya istidlali da shi a littafinsa, wanda ya rubuta jawabi game da sha'anin addini a wannan littafin. Kai kuma ka zo ka dinga goyon bayan wannan mutumi saboda kawai dai yana sarada wa malaman sunna suna, yana zagin Ahlus Sunna, yana fakewa da zagin Ahlus Sunna, yana wawanta da tunaninku. Kenan za mu iya fahimtar cewa mun yi muwafaka da Shehu Ibrahim Inyass akan bin gumaka, akan bin ƙare da yi da aka ruwaito wanda ba daga Annabi yake ba, kamar yadda suke da'awa. Kenan kai yanzu ka yi ritaya, ka aje Shehu Ibrahim Inyass a matsayin ka na ɗan ɗariƙa a gefe, ka kama Masussuka shine replacement na Shehu Ibrahim Inyass. To ina Shehu Ibrahim Inyas ɗinka da ya zamanto duk addinin da zai kafa hujja da su daga hadisin Annabi ne, wanda yana daga cikin sunnar da Shehu Ibrahim ya kawo akwai riƙe hannu a sallah, ya zo da ita ya raba muku koyon ɗariƙa, kuma wannan sunnar ya ɗauko ta ne cikin hadisan su Bukhari da Muslim ɗin. Yanzu kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa, kafin ka fara zagin mu ko kuma ka ji daɗin an soki Bukhari dan ka ɓata mana rai, ka san da Shehu Ibrahim na Inyas yana raye shi zaka ɓata wa rai. Da haka kaga idan har kana ganin mu a matsayin wawaye ko mutanen da ba su san me suke ba ko makiya Annabi, saboda mu ɗin nan rikicin da muke da ɗan Tatsine masu suka muna yi da akan hadisan manzo Allah. So kaga Shehu Ibrahim shine babban wawa kenan. Shine babban wawa da ya ruwaito hadisan shi ma ya saka a littafinsa. Tambaya na farko kenan. Tambaya na biyu, duk hadisan da ɗan Tatsine Masussuka yake zuwa ya ɗauko su, ya zo yana istidlali da su, yana sukan Ahlus Sunna, yana cewa na farko hadisan sun yi karo da Alkur'ani, wanda ƙarya ne. Na biyu, hadisan sun taɓa mutuncin manzo Allah, wanda ƙarya ne. Na uku, hadisan suna koyar da ta'addanci, wanda ƙarya ne. Shin duk wa'innan hadisan da yake ɗaukowa, duk da galibi ma bai ma ɗauko su ba, Shehu Ibrahim Inyass ya karanta Sahih Bukhari, ya karanta Muslim, dukka gashi ne yana istidlali da su a cikin littafinsa. Shin bai ga wa'innan hadisan ba ne a matsayin shi na jagoran masoya Annabi? Bai fito ya kara hadisan yayi musu fata-fata ba? Dan girman Allah, sai ɗan Tatsine Masussuka yanzu ya bayyana a wannan zamanin. Ina hankalinka yake a matsayinka na ɗan ɗariƙa? Wannan magana nake ba ina yi ba ne saboda ina neman yardan ku ko muna so ku zo mu haɗa kai. Kar Allah ya sa ku haɗa kai da mu. Eh, kar Allah ya sa ku zo mu haɗu. In ka ga dama ka fita ma musuluncin, wannan bai dame mu ba. Saboda mu muna magana ne akan ya za a yi wannan da'awa da Allah ya dora mana. A hatta ɗariƙar da kuke ɗin muna ƙoƙarin maganar da ku abubuwan da kuke ba daidai ba. Wannan ita ce duty namu tun da muka taso, tun da iyayenmu suka taso, tun da malamanmu suka taso. Da haka ba neman haɗin kanku muke, muna neman ku gane gaskiya ne. Ba mu wanda kuma muka sawa sharaɗin cewa cikin sharaɗin gane gaskiya shi ya sai ya shiga Izala. Ka zauna a kowace firka kake, amma abin da muke gaya maka shine ka zauna da shirin cewa duk wani abin da zaka yi zama dalili ne daga Allah da manzansa. In babu dalili, ka shirya tambayoyin da zaka amsa a ranar kiyama. To shin yanzu Masussuka yana muku aikin ɗan Tatsine Masussuka, she ɗan ƙungiyar shedaniyun yanzu suna muku aikin da Shehu Ibrahim bai muku ba? Shehu Ibrahim dai ya ga wayannan Ko dai na farko Shehu Ibrahim shi kanshi bai san Sahih Bukhari ba, bai ga wannan hadisan ba, ko kuma ya gansu amma ba irin ma'anan da ɗan Tatsine Masussuka yake ba su ba. Ku da yanzu kuke ruɗa kuke cewa shi Malam Junaidu yanzu yayi laifi, to zaka iya fahimtar cewa Shehu Ibrahim shi ma yanzu yayi laifi, yana goyon bayan Izala da ya rawaito hadisai ya zuba a cikin littafansa. Kar kuma ka zargi, kar kuma ka zo ka yaudare mu cewa wai ɗan Tatsine Masussuka wai da hadisin da bai ci karo da Qur'ani ba baya kyamansa. Ƙarya ne. Idan baya kyamansa, ya fito ya karantar da su. In ba wawa bane kai, ya za a yi mutane su zo, mutum ya zo yana faɗin maganganu kan Annabi, ya zo kuma ya yaudare ka da cewa wanda da a aƙidarsa kullum sai ya ce Qur'ani zalla, kuma daga ƙarshe ya zo ya kawo wannan ƙa'ida, wanda ƙa'idan nan da ba ta, saboda ku ya kawo ƙa'idan don ku bi shi. Me yasa tuntuni bai sa ƙa'ida ba sai da muka matse shi a lungu, muka matsa wuyansa, ya tabbatar da ba mafita, sai ya fito ya ce to wasu hadisan ya yarda da su? Ba ku gane cewa nasara aka ci a kansa, ko kuma yana neman yaddan ku ne ku bi shi, daga ƙarshe ya muku ritaya kai ku kiristanci, wanda muna zargin ma kirista ne, tunda duk waɗanda suke bashi support kiristoci ne. Shehu Ibrahim duka ya ga wannan hadisin, duka wa'annan hadisan da masu suka ɗan Tatsine ke karantawa, la Shehu Ibrahim ya karanta su. To ko dai na farko dai ka fahimci cewa dole ka siffanta Shehu Ibrahim da jahilci, bai karanta ba, saboda ƙarancin ilimin Shehu Ibrahim Nyass, ko kuma ka siffanta Shehu Ibrahim da maƙiyin Annabi dan ya ga hadisan da suka taɓa mutuncin Annabi bai kare su ba, bai fito yayin mutane jawabi ba. Wala dole cikin ɗaya a biyu, dole cikin biyu a samu ɗaya. Haka ku mai da hankalin ku dawo cikin taitayen ku. Kullum muna kiran ku, ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Me yasa kuke kiran ku zuwa ga tsira, kuke kiran mu zuwa ga wuta? Haka idan har ka yaudar kanka cewa a'a, ai makiya Annabi ne, to makiyin Annabi na farko shine shi Ibrahim ya dan ya ɗauko littafan kuma ya ga hadisan bai warware su ba, kuma yau Masussuka yana aikin da shi Ibrahim ya kasa yi. Dole ka yarda da wannan. In ko baka yarda, dole ka yarda cikin mas biyun nan, tsakanin Masussuka da ɗan tsatsi na Masussuka da shi Ibrahim Yas, akwai makiyin Annabi a cikin su. Ko dai Masussuka ya zama ɗan tatsi na Masussuka ya zama masoyin Annabi, dan yanzu yana kare, yana kore duk wani hadisai da suka ci mutuncin Annabi da kuke da'awa, shi kuma shi Ibrahim ya kasa. Dole cikin biyu ai ɗaya. Ga dai littafin kuna kallanta, ba wanda zai ce ba littafin shi bane. Kuma duk ba ma wannan ba, duk sauran littafansa da Bukhari da Muslim ke kafa littafi. Akwai littafin sa ai bai sunan shi, ga yanan da sunan wancan littafin nashi, Tabsiratul Anam bi anna al-ilma huwa al-imam. Duk hadisan da zaka ga ya kawo, sai ya kawo daga Sahih Bukhari da Muslim. Wanda ita ce kalubalen da muke jifa muku. Da haka Junaidu ba shi bane mutumin da ya yi laifi na farko, shi Ibrahim ne, dan shi ma yanzu yana ta'ammuli da hadisan. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.